Ya gushe ma har cikin tarihi, bai da gwani ko da ana tambihi. Ka rikice idan ya sama tarko so ne.
So ne.
Ƙarya ke likita. Ya zautu ne. Da gaske nake, wannan mutumin ba shi da kowa a duniya face mahaifiyarsa guda ɗaya da ta rage masa. Kuma a yanzu haka maganar da ake, mahaifiyar tasa tana can a kwance ba ta da lafiya. Rashin lafiya mai tsanani, ba ta da kowa da yake kulawa da ita bayan shi sai ni. Ni ne a matsayin amininsa wanda ba zan taɓa barinsa ya aikata kuskure ba, ko da kuwa shi a wurinsa hakan shi ne daidai.
Kaga Sadiq, dala babu ruwanka, babu ruwanka. Kai ma ka san na san da haka. Waccan matsalar daban, wannan ma daban. Likita, mu je a cira kada Amira ta mutu.
Fat,
Fat, mu je likita.
Fat, doctor.
Mu je a cira, rayuwa ta ce.
Mai hana ɗan adam sukunin ruhi so ne. Ya gushe ma har cikin tarihi so ne.
Alhamdulillahi Ahmed, gashi ka kammala karatunka. Ka zama mana ɗaya ɗaya tamkar miliyan ba ma dubu ba. To kamata yayi a samun maka aiki. To amma kafin aikin kamata yayi ka je can kamfaninmu Galadanci ka fara aiki da mu. Dan zama a haka ba zai yiwu ba. Ko kuwa?
Insha Allahu Abba, zan kasance mai bin umarninku a kowane lokaci. Na gode.
Masha Allahu Ahmed, Allah ya maka albarka. Gashi dai kai kaɗai ne ɗanmu, amma ko da wani lokaci muna jin kamar muna da 'ya'ya da yawa.
Umma, ku ne farin ciki na a ko ina nake. Idan na tuna ina da ku ina jin daɗi a cikin raina. Kuma ina alfahari da kasancewarku a matsayin iyayena. Na gode. Ni zan fita.
To madalla, za ka fita?
A da lafiya.
To madalla.
Allah ya kiyaye.
Kaga an ka fita, ka biya shagon a Wali Dandi. Idan ya kawo yanka ce ya baka magani.
To dan Allah ya.
Wa Allah kiyaye.
A da lafiya.
Ya lafiya.
Ni ku Alhaji ina ganin ya kamata a ce Ahmed ya nemo matar aure domin ina son ganin jikokina nan da ɗan wasu lokaci.
Habba Hajiya Salma. Aure kuma? Ni ko da zan yi wa yaran nan aure ba yanzu ba. Sai na ga ya samu aikin yin gidan in hankalin ya kwanta. Tukun za a yi magana aure, amma aure ba yanzu ba.
To shikenan, dama ina ganin na ƙawayena ne ina jin daɗi.
To ba komai, Allah zai kawo, amma dai ba yanzu ba. Ni so nake sai na ga ya samu aikin kanshi tukun ya fa samu abin yi tukun sai a mai aure. Ni zan shiga daga ciki.
To shikenan.
Fahad.
Na'am Amira.
Ya jikin Umma kuwa?
Da sauƙi sosai Amira. Ina fatan dai duk wasu bayan mintuna kaɗan lafiyar ki tana ƙaruwa ko?
Sosai ma kuwa.
To masha Allah.
Gashi dai yau zan fara rayuwa da wani ɓangare na jikinka a cikin jikina.
Amira kenan. Na faɗa a baya kuma yanzu ma zan sake faɗa. In dai a kanki ne, a shirye nake da na iya ba da rayuwata. Domin kuwa duk lokacin da aka ce babu ke, to ni ma kon babu ni. Mu tafi kar su baba su yi mana nisa.
DJ SM.
Shaye-shaye, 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 shaye-shaye.
A daina. Babu kyau. A daina. Wai waɗansu ba sa iya komai sai suna amaye. Allah na ganin kamalan, to ya za a yi ka ɓoye? Shawara ta ni a nan kawai mu dinga bin iyaye. Kun ga yadda duniya take illar ta kai a waye. To mu an kare maza da mata kowa a kiyaye. Kar mu yo abin da za mu dinga sa ana hawaye. Yan mata da yan samari to mu daina shaye-shaye. In yau mu muke da rai, gobe wasu ne a raye. Sai ku daina, sai ku daina, ai sai mu daina shaye-shaye. Sai mu daina yin shaye-shaye. Ai sai mu daina shaye-shaye. Sai mu daina, sai mu daina, babu mu a yan shaye-shaye. Sai mu daina yin shaye-shaye. Mr. N ni babu ni a shaye-shaye.
Kai, mutumina ba fa ka waƙar banza.
Allah ko abokina.
Allah waƙa ta yi kyau.
Gaskiya ne.
Duk sanda kai waƙa, Allah ne kana tana burge ni. Kuma tana yin kyau sosai da sosai.
Gaskiya ne, na gode sosai.
Akwai faɗakarwa a ciki sosai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne abokina.
Allah dai ya taimaka.
Amma ka san wani abu kuwa? Da na so ka dan maida mu ita ba, ina son dan daura backup akan yadda zai making sense Eh, a dan dawo mu ita sai in dan.
A dawo da ita baya kenan. Alaikum salam. Kai.
Abokina. Abokina kwana da yawa.
Kai,
Kai, lafiya kalau wallahi. Kai, abokina.
Mr. N, ya aiki?
Kwana biyu ka bata.
Wallahi ya aiki.
Kai, lafiya kalau wallahi.
Ka sha India.
Sannan ku da aiki.
Yadda ka
Kai, gaskiya na so a ce na so a ce da
ka haɗa
Wallahi.
muna tare tun last month da ya wuce wallahi.
Mr. N.
Wasu kawun ma nan kawai zafin rana abokina.
Ba da ba za mu koma Mu zauna, bismillah.
Sai mun zauna kenan.
Yawwa, ya aikin?
Lafiya alhamdulillah ma.
Gaskiya ne, ana ta fafata.
Wallahi tallahi.
Gaskiya ne.
Ga wajen zama nan.
Aha.
Sai an samu
Subhanallah. Wai Allah.
Masha Allah.
Ana ta fafata.
Kai, wallahi muna ta fafata.
Kuna jin daɗin ku mutanen nan.
Ka sha inda fa. Kai ka ga inda kai fresh. Ka ga inda kai fresh kuwa?
Kai ka mu da zafin rana sai fa.
Allah wallahi.
To ai kuma dan ba ku so ba. Musamman ma kai, tun Abba lokacin da yana da rai yayye mu tafi tare da kai. Amma ka ce Allah ka tafi ba za ka bi ni ba saboda Hafsa.
Allah ko.
Wai kai tambaye ka ma. Wai tunda ka dawo ka zo Saudat kuwa?
Haba, kai ma ka san inda ina kasan na ai sai na je gurin masoyiyata. Ta ce ma in gaishe ka. Kai ma ta ce in gaishe ka.
Gaskiya ka kyauta Gaskiya ka kyauta.
Muna
Kai ka gani tunda ya ga inda yake fresh ya ƙara kyau da abun nan. To kaga to lalle dole ya kamata ka haɗa mana zama gaba ɗaya. Sai mu zauna don akwai tarin maganganu a bakina.
Kamar ku ka sani, ni ma akwai maganganun da nake so in yi da kai tsakaninku da Hafsa.
Ai na riga na sha kanka. Tun da ni yanzu sauran wata 7 kacal a ɗaura mana aure da Hafsa.
To abin hada gori. To ka kwantar da hankalinka.
Gaskiya ne.
Ko yanzu na je na samu Abba da magana aure. Yi min zai yi, a shirye yake.
Kai ka ji fa Tahir. An daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa ba mu ga komai ba.
Shi ana kusa na kai ƙaran shi wajen abbansa. Ai son nake rana ɗaya in kai tsegumin shi wurin abban shi. Inda yanzu kaga ya isa aure, ya yi girman da ya isa ma aure.
Kai.
Wallahi.
Kuma da kai da na support.
Lallai wannan mutane zan san zama da zan yi da ku.
Kai shi.
Kuna zaune za ku zuna muku fuf na zama ango kuna zaune. Kwanan nan zan barko auren nan.
To, ka jawo mu gani.
Kai, gaskiya ƙawata na gaji, kuma har yanzu kin ki faɗa min inda za mu je.
Haba dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi gidan su Umma Fahad zan je. Tun ina asibitin nan wallahi tana raina. Ban samu damar zuwa na dubo ta ba.
Au, wai har yanzu bata warke ba?
Har yanzu bata samu lafiya ba wallahi. Shine nake so mu je.
A gaskiya mu je mu dubo ta.
To shikenan. Na gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin masifa ne ya same mu? Wannan wani irin bala'i ne?
Assalamu alaikum. Mama, mama, kukan me kike yi? Baba, ka mata magana ta daina kuka. Amira fa bata mutu ba. Kaga fa Amira tana motsi. Ba za ta mutu yanzu ba fa, mama.
Fat.
Na?
Ina so kai haƙuri da irin maganar da zan faɗi ma yanzu. Sakamakon gwajin da likita ya yi, ya tabbatar mana da cewar Amira ba za ta taɓa haihuwa ba.
Inna lillahi wa
Mai hana ɗan adam sukunin ruhi ya gushe ma har cikin tarihi.
Kaga, kai haƙuri. Ni ne nasarar faruwar duk wannan abin da ya faru. Amma ku yi haƙuri. Na yi muku alƙawari ni zan aure Amira.